Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 11. Kai tsaye masallaci ya wuce, har bayan isha'i. Yana dawowa ya fice, Ado kamar mai zuwa zance. Ya baza turare, sannan ya rufo ƙofarsa. Ko su Sadiya bai yi wa sallama ba, ya nufi ɗakin Fatima. Ta gaji da nata kyan cikin riga style ɗin zanin atamfa super milk colour mai ratsin purple da ruwan zuma. Ta gama haɗawa idon Abdullahi, sai dai iyakarsa kenan ganin da za ta wa kai haɗuwar tata. Ko yabo ba shi da ikon ya yi balle abin da ya fi shi. Tana ganinsa ta yi saurin shigewa ɗaki, ta ɗauko mayafi da takalmi da jaka purse. Ya yi saurin shanye kallon da yake mata lokacin da ta ƙaraso kusa da shi. Muryarsa a daskare ya ce, "Mu je." Ko gizo ba ta yi ba, sai dai ta saci kallon ƙofar ɗakin, sannan ta mayar da hankali ga nazartar gidan. Ya ƙawatu ƙwarai, ya sha adon furanni ko'ina, ga shi makeken gaske, saboda yanayi shirunsa kamar babu kowa a cikinsa, sai ƙarar AC ko'ina. Sai da suka bi wani corridor sannan suka fita harabar gidan. Tana bin sa a baya, har wajen motarsa ya buɗe mata ƙofa ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga ya tashi motar, suka fice waje. Sannan ya tsaya ya fito ya rufe garƙamemiyar ƙofar gidan da key. A sannu yake tafiya da motar bayan gilasai da ya rufe, kirif ya kunna AC. Ga ƙamshin air freshener da ke motar, ya gauraye da ƙamshin turarukan jikinsu, ya haɗu ya zama samfurin wani ƙamshin daban. Motar ta yi ɗuf, kowa zuciyarsa na nazarin. Haƙurin Abdullahi dai ya fara zarce awon da ya mallaka. Kusancinsa da Fatima ya dinga buga masa zuciya, yana kuma kore masa duk wani tashin hankali da zai iya samun kansa a ciki. Ya dinga satar kallonta yana kallon titi. A ƙarshe sai ya miƙa hannu ya latsa sautin D-Boy a waƙarsa ta Fall in Love. Fatima ta ƙara yin ɗuf, ko motsin kirki ba ta son yi. Zuciyarsa ta kasa natsuwa, don ta tabbatar Abdullahi na nufin wasu abubuwa masu tsauri a kanta. Abin da yake ba za ta taɓa kiransa plan ba, na gaske ne kuma ba yau ya soma ba, tun da ya tsiro da aure. To amma da wanne ƙwanjin za ta ƙalubalance shi, mutum mai fuska biyu irinsa? Sai kawai ta zaɓi yin bakan ta manna jikin ƙofar motar, tare da alƙawarin an yi na farko an yi na ƙarshe. Har suka je salon waƙoƙin da yake sawa kenan. Daga Fall in Love ya faɗa No One Like You, ya zarce I'm in Love. Duk ta shanye ta yi banza da shi. Da ya tsayar da motar ƙofar gidan ma sai ya ƙi buɗe mata ƙofar, ta ja mabuɗin ta saki ta dube shi, lokacin da ya kifa kai a sitiyarin. A kufule ta ce, "To ka buɗe ni mana." Ya ɗago a gajiye ya dube ta ya ce, "Oh, ba za ki bar ni na natsu ba kenan?" Sai ta kasa magana. Tsawon fiye da mintuna 10 sannan ya gaji ya ɗago ya dube ta. "Ki yi ƙoƙari don Allah ki toshe duk wata ɓarakar da za ta nuna ba kya so na Fatima. Ina so su gan ki a mace mai ilimi da ta san abin da take yi. Ki daure ki ba ni wannan alfarmar domin Ubangijin da ya halicce ki." Kai tsaye ta amsa masa, "Na ji, amma sauti idan ba haka ba wallahi babu wata alfarma da za ka kuma nema a wajena na yi maka, ko da kuwa za ta shafe ni." Ya haɗiye dariyarsa ya ce, "Don dai in tsirgu ne, amma ni ba ke na sa wa ba, bari na buɗe miki ƙofar." Ya ɓalla ƙofar sannan ya fito ya buɗe mata, ta fito. Ya rufe ƙofar sannan ya fice suka zagaya ta wata hanyar daban, saboda cikar da ƙofar gidan nasu ya yi da masu ɗaukar karatu.
Iyakar karamci, yau Fatima ta je gidansa, babba da yaro kowa na farin ciki da zuwanta. Waje-waje Abdullahi ya dinga kai ta yana gabatar mata da masu wajen, matan Malam uku, Hajiya Zainab, Hajiya Anisa da Hajiya Umma. Kowacce ta karrama ta ƙwarai. Turamin atamfa da turaruka. Haka ya kai ta wajen matan yayyensa waɗanda ke nasa ɓangaren, su ma suka dinga karrama ta. A nan ne ya shiga kiran ƙannensa yana gabatar mata su, ita kuma tana yabawa da matuƙar karamci. Babu ta inda ta buɗe ƙofar sai suka dinga yi mata kallon mace mai kirki matuƙa da son mutane, kai har ɗakin da ya yi samartakarsa sai da ya nuna mata. Sannan ya nuna mata ɗakin mahaifiyarsa wanda yanzu ƙannensa mata suka gaje, ya ce, "Kin ga ɗakin innata, shekararta 2 da rasuwa."
Har cikin zuciyarta ta tausaya masa, yayin da kalamanta suka cika da alhini. Allah sarki, Allah ya ji ƙanta, ya sada ta da annabin rahama. Idonsa ƙwal-ƙwal ya amsa mata, "Amin." Har ƙarfe 10 suna gidan. Sam Abdullahi ya tsani a tafi,
Saboda ya samu damar mu'amala da Fatima da ƙare mata kallo, bai kuma taɓa sanin tana da fara'a kamar haka ba. Muryarta sassanya mai daɗin sauraro, kalamanta a taƙaice masu azanci da sanyaya rai, ga ta da karrama mutum ta hanyar ambaton sunansa a duk maganar da za ta faɗa masa. Shi kansa ba ta sanya shi a kwandon shara ba, idan magana ta biyo ta kansa takan ce, "Abdul kaza." Ƙarfe 10:15 suna ɗakin ƙannensa mata ana hira ta dube shi ta ce, "Abdul, mu tafi dare ya yi." Ba shi da wani zaɓi duk da ransa bai so hakan ba. Suka yi sallama da kowa. Wani jikan gidan Adamu ya rako su da kayan Fatima har mota. Sun fara tafiya ƙun-ƙun-ƙun kamar ɗazu, sai dai yanzu babu waƙa tunda ta yi hani da wannan. Da kanta ta kawar da shirun da ke tsakaninsu ta hanyar wani raddi da take fatan ranar samuwarsa. "Abdul, kulliyar jama'ar gidanku suna da kirki da son farantawa ɗan adam, ba kamar kai ba." Ya ɗauke wuta, kamar bai ji ba. Sai can ya muskuta ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Yarinyar ni na rufe shafin rigima da ke." Kamar ba za ta tanka ba sai kuma ta tanka ɗin. "Haka ne, gara mu yi rabuwar arziki mu samu ƙafar zumunci ko?" Tana kallonsa kai tsaye, shi kuma nasa kallon a titi bai tanka ba. Amma kuncinsa cike da murmushi, ya dinga tuƙin cikin matuƙar kasala kamar masu tafiya a keken da babu birki. Can ya kira sunanta a kasalce, ta yi ɗif, takaici na isar ta. "Fadima, wallahi ba ni da lafiya." Ya fito fili ya faɗa mata ta kuma share shi, sai ya kuma shagwaɓewa, "Da gaske nake Fadimatu, ƙirjina bugawa yake yi. Taɓa ki ji." Cikin tsuke ido ta fuskance shi. "Abdul, ka mayar da hankalinka, babu irin wannan a tsakaninmu. Sai ka bari mu isa gida, akwai waɗanda za su iya ɗaukar alhakinsa." Bai samu damar ba ta amsa ba wayarta ta shiga ruru, sai ya ba ta damar ta amsa alhalin dukkan hankalinsa na kanta, don yana tsammanin kiran Alhaji ne. Ilai kuwa. Ita ma ta amsa ba tare da wata shakka ba. Suka yi gaisuwa irin ta masoya sannan ya ce mata, "Ina kika shiga ne? Ina ta faman kiran wayarki ba ki ɗaga ba." Ta ɗan ja fasali sannan ta amsa, "Ina falo ne, wayar na cikin ɗaki." Ya ce mata, "Wallahi har na shiga damuwa Fati. Na yi tsammanin ko kun haɗa kai da Abdul. Kin san kuwa ɗazu ga ni ga Abdullahi a gidan mai ya share ni, sai ya yi kamar bai gan ni ba alhalin mun haɗa ido. Fatima, ko kin ba shi dama ne ya shigo ɗakinki har ya san wace ce ke?" Da sauri ta dubi Abdul, wanda take da yaƙinin zai iya jin abin da Alhajin ke faɗa. Ta daure maɓallin rage sauti sannan ta canza wayar zuwa kunnenta na dama. Murya na rawa ta ce, "Kai haba, ƙila dai bai gan ka ba ne kawai, amma har yau bai saba dangantakar da ke tsakaninmu ba. Nakan yi kwana 2 ma ban sa shi a idona ba." Alhaji ya saki ajiyar zuciya ya ce, "To Allah ya sa ya ɗore, ni dai na karaya. Ko jiya dakta ya tabbatar min BP ɗina ya kai 160." Cikin tausayawa matuƙa ta ce, "Ayya Alhaji, ka kwantar da hankalinka, insha Allah nan da kwana 2 mun fara lissafin rayuwa tare." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Insha Allah, bari na bar ki ki huta, sai da safe." Ta sauke waya a natse kuma ta yi fuska. Har suka je gida babu wanda ya tanka wani. Fuskar Abdul ta murɗe kamar wanda aka aiko wa saƙon mutuwa, sai huci kawai yake yi. Hakan bai hana shi raka ta ɗakinta da kyaututtukan da ta samo ba, sai dai bai ce mata ƙala ba, ya fice, inda ta bi shi da kallo tana mamakin wannan sauyawar tasa. Da safe ma ƙarfe 8 haka ya shigo mata babu walwala da ledarsa mai hawaye zaki a hannu. Ta buɗe masa ƙofa bai ko dubi inda take ba ya wuce ya jona ruwa a kettle, ya fasa ƙwai guda uku ya soya, ya rufe a faranti. Ya juya ruwan zafi a filas ya jero mata a dogon faranti kwaf da sauran kayan tea. Ya ɗora bread sannan ya ajiye kan center table. Muryarsa a cushe ya ce, "Breakfast is ready." Bai jira cewarta ba ya kaɗa kai ya fice. Ta bi shi da kallo cikin tunanuwa iri-iri. Daga ɗayan zuciyarta ta jagule, me ya yi zafi haka? Haka ta wuni zuciyar babu daɗi. Ga shi ranar ko kare bai shigo mata ba, bare ya ɗauke mata kewa. Wannan damuwar ta sabbaba mata ɗokin ganin jibi, domin ta samu barin wannan gidan da ma'abotansa suke a juye, daga masifaffu sarakan gori sai shugabansu tufkar hagu. Sai dai duk da haka, a ranta ba ta so su yi rabuwar tsiya da Abdul, ta fara sabo da shi, kuma ta yarda da batun mahaifinsa yana da kirki da tausayi ga ɗiya mace da son ya kyautata mata, to ita ma za ta ɗorar da wannan duk da rashin tausayinta a gurinsa.
Bai kware mata baya ba. Tana mamakin yacce damuwar yau take saurin sanya ta kuka, da zarar ta zurfafa a tunani kawai sai ta yi hawaye. Da la'asar Sakaliya tana kwance ɗakin baccinta tana ƙananan hawaye ta jiyo abin da aka saba, wato Hindatu da baƙuwarta suna gulmarta. Tun da ta zo gidan Hindatu ba ta taɓa tarar ta gaba da gaba da wata magana mai daɗi ba. Amma sau uku kenan tana zuwa mata jikin windo da baki suna gulmarta, yau ma ga gulmar. Baƙuwar ta ce, "Kwata-kwata wannan amaryar taki ba a ganinta ne?" Hindatu ta mela baki ta ce, "Ina za ki ganta? Ba ta fitowa sai ta rako baƙi. Jiya dai ya kwashe ta sun je Gadon Ƙaya, ina jin iyayenta suka kai ma Malam ƙara, aka yi kiransu aka yi musu faɗa. Ko kaca-kaca Malam ya yi masa oho, don yau a wani hagunce ya tashi, daga magana ya hau surfa min bala'i, wai na bar shi ya ji da abin da ke gabansa." Cike da son jin tsegumin baƙuwar ta ce, "Oh me ya yi zafi haka?" Hindatu na dariya ta amsa, "Hmm, in kika ji labarin sai mamaki ya dame ki. Kin ga matar ne? Hmm. Wanke hannu ka taɓa, wallahi kyakkyawar mace iyakar saninki, amma Abu Turab shakulatin ɓangaro yake da ita, kallo ba ta ishe shi ba. Ko girki fa ba ta yi, kullum safiya ranar girkinta wajena yake cin abinci, da dare kuma shi ya san inda yake ci, ita kuma ya fita waje ya siyo mata, saboda tsabar ɗaurewa ƙarya gindi." Baƙuwar ta ce, "Allah mai iko, ya yaran Sa'adiya?" "Iyi, kin ga yacce ta yaƙune, na san kuma lamarin matar nan ke ramar da ita, ga kuɗi ga kyau ga kuma tsabar mulki, ga Sa'adiya da baƙin kishi, yau da safe ai a kanta ya sauke fushin, bayan ni na kama kaina, tana fa ganinsa a birkicen nan wai ta hau tuhumarsa, wai jiya ya fita da amaryarsa bai faɗa mana ba, kin san Abu Turab da baƙar magana, kawai sai ya nemi guri ya zauna rai a ɓace ya yanko mai zafi ya ce, to kin ga Sa'adiya tunda ke kika auro ni, kike kuma ɗaukar nauyina zo ki kafa mini padlock, kar na dinga fita da ita, sai na nemi izininki, ai duk ke kike ciyar da mu, kin san ta ita ma da ɗacin rai, sai kawai ta ara ta yafa ta ce, kamar gaske, idan kana son ta me yasa ka mayar da ita 'yar gadin ɗakin?
Tana faman kuka wuni da kwana. Babu shiri Fatima ta fice daga ɗakin baccinta zuwa falo, don ta gaji da waɗannan baƙaƙen maganganun, kar ta ji abin da zai ɓalla mata zuciya. Ashe kallon da suke mata wulaƙancinsu har ya kai haka? Cikin wannan raɗaɗin zuciyar ta yi wanka ta kasance cikin pink ɗin ƙananan kaya, siket ɗin iyakar gwiwa da riga matsatsiya, ko cibiya ba ta rufe mata ba. Ta kishingiɗa a kujeru tana kallo, duk da hankalinta ba ya tare da abin da take kallo. 5:15 ta ji dirar motar Abdullahi. Ta dubi agogo gabanta na faɗuwa, saboda tunanin yacce suka kwashe yau da safe. Sam ba ta yi tsammanin shigowarsa a wannan lokacin ba, don haka ba ta damu da kayan da ke jikinta ba. Amma kwatsam sai ga shi, kuma ya samu majigin kallo, duk da fuskarsa babu walwala. Ta kawar da kai tana faman jan siket, sannan ta ja riga. A ƙarshe ta dube shi a turɓune ta ce, "Haba malam, mene ne haka babu ɗaukar dama?" Ya ɗage gira ya ce, "A'a, ƙaddara ma barance na zo." Sai ya share wannan batun, ya nemi guri ya zauna.
Karo na farko kenan da ya zauna a ɗakin tun da ta zo gidan. Komai ya kawo shi iyakarsa tsayuwa. Murya a sauƙaƙe ya ce, "Ba ni da kuɗi sosai ne zan shiga kicin, me kike so na girka miki?" Har za ta gwale shi sai ta tuno ɗan bikin da Hindatu ta gama yi mata ɗazu, kawai sai ta kawar da kai ta ce, "Ni 'yar cirani ko me ka ba ni ai godiya zan yi in karɓa, yau da gobe ne kawai, jibi ya zama tarihi." Ya haɗiye duk takaicin da maganarta ta sabbaba masa, ya ce, "To za ki ci ɗan-wake? Sai ki haɗa da fruit salad." Duk da ba ta san yaya ɗan-waken yake ba sai ta kaɗa kai ta ce, "Zan ci." Ya ce, "To bari na ɗan huta." Ya ƙara share guri ya zauna, idonsa a kan talabijin, amma a sauƙaƙe ita yake more kallo. Ta gama sakwarkwata zuciyarsa da yi masa fami a soyayyarsa wadda yake ji a ransa ba ta shafi kyau ko iya wankanta ba. Cikin dabara ta silale ɗaki, sai ga ta ta fito sanye da after dress, suka dubi idanuwan juna, kai tsaye ya tura mata wani saƙo, ta karɓa, amma sai ta zubar, har da tare gira. Sai ya fito kai tsaye ya faɗa mata da ɗazun da yanzun da kika canza a idona ba. Ta ƙara ɓata rai ta ce, "Wasa kake amma ni dai na san na canza, tun da ga shi har bakinka ya buɗe." Tana rufe baki ya magantu, "Zan yi tambaya,
Ganin da na yi miki babu wannan after dress da matsala ko babu? Wai idan muka kalli hakan ta fuskar addini da kuma al'adar Bahaushe? Ta jima tana jan fasali, sannan ta ce, "Ni ba ɗiyar malamai ba ce.